Jama'a, sai ku juya Abba Gida Gida ya koma APC. Kuma yanzu kenan rikici tsakanin Abba Gida Gida da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso fa ya tabbata. Ba iyaka aka tsaya ba, abubuwan da suka faru ne fa yayin koma APC ne ma fa maganganun da Abba Gida Gida ya faɗa yanzu suka tada hazo a cikin duniyar social media. Domin da farko Abba Gida Gida ya ce fa ya zama musu wajibi su fice daga duhu su koma haske. Tambayar da kowa ke shine, mene hasken kuma waye ne? To, bugu da ƙari Abba Gida Gida ya ƙara da cewa fa yanzu su interest ɗin Kano ne a kansu, ba wani interest ɗin son zuciya ba ko wani abu. To waye ne babu son zuciya a kan shi? Kuma sannan Abba Gida Gida ya ƙara da cewa fa ai ba wai su zaɓi Allah Subhanahu wa ta'ala shi ba shi zaɓe a shekarar 2023, da haka shi zai ƙara ba shi sa'a a shekarar 2027, ba wai taimakon wani ba. Tambayar da kowa yake shine, shin Abba Gida Gida ta yaya ci zaɓe a shekarar 2027, 2023 kai? Shin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi ya taimaka masa ba? Kai, ku biyo ni in gaya muku tun sanda abin ya faro asali da kuma inda aka halin yanzu har Abba Gida Gida ya koma APC. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya da suka gabata ana ta faman raɗe da cewa ai akwai rikici tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida, kaca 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 kaca. Mutane suka ce ƙarya ne, domin babu wanda ya yarda da cewa ko zai tana da cewa ai wai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Abba Gida Gida zai yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso butulci, domin ya sha magana da cewa fa bai taɓa ɗaura cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba, bla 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 bla. Kowa ya san yadda abin da ya faru. Kwatsam sai muka ji labari satin da ya gabata da cewa fa rikicin ya tsamari, domin wannan Baba Tinubu yana neman Abba Gida ya koma APC, shi kuma Kwankwaso ya ce bai shirya ba sai an gaya masa matsayinsa, kuma shi kuɗi ba zai siye shi ba. Afuwan. Still dai mutane suna ganin da cewa fa a'a, duka wannan abin da ke faruwa fa duka kawai fa ba na gaskiya ba ne ba, kawai ana faɗa ne domin a tada siyasa da abubuwa. Kwatsam sai muka ji Ganduje ya shigo lamarin. Bacin shigowar Ganduje sai muka ƙara jin magana su Barau Jibrin da kuma 'yan jigajigan APC ba suna ta faman magana. Ni da kaina yi magana da wani ga hamshaki a siyasar Tinubu da ya tabbatar min da haka, amma ba zan fito na faɗa ba tunda ba da bakin sa aka faɗa ba. To, ranar 23 ga watan Januwari nan fa kwatsam sai labari ya fita da cewa fa ai Abba Gida Gida na shirin ya fita, yana shirin fita, ya fita daga jam'iyyar NNPP, jam'iyyar su Kwankwaso kenan kuma afuwa. Nan take Kwankwaso ya ce ai ya ayyana ranar 23 ga watan Januwari a matsayin ranar butulci. To tun kafin a zo nan daman da kishi kishi magana take faruwa, su dai ba su sun tabbatar ba, su kuma ba su sun karyata ba. Su Jafar Jafar manyan manyan injiniyan suka fito kamar cewa ai Abba, ka tuna da cewa fa Kwankwaso ya maka halacci. Zaɓen 2023 ɗin nan fa an kawo masa mutane da yawa da ya tsayar fa, Kwankwaso ce kai zai tsayar. Bugu da ƙari, ai ana ta zagin shi ana cewa yayi son kai, domin in ba kuma wanda ba sani ba, Abba Gida Gida da Kwankwaso fa surukai ne. Mutane da yawa suna ta faman zagi suna cewa ya za a yi ka zaɓi surukinka, kaza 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 kaza. Kwankwaso ya toshe kunnen su ce shi sai Abba Gida Gida zai zaɓa. To shine fa Jafar Jafar suke ta faman tunawa suna cewa kada ka manta da halaccin da Kwankwaso ya maka, kada ka manta, kada ka yi butulci, kaza kaza kaza. Kuma babu wanda ya ci haka zai faru fa, domin a baya idan ba ku manta ba, shi Abba Gida Gida da kanshi ya bidiyo yake cewa fa ai shi da Kwankwaso amana ne, bai taɓa rabuwa da Kwankwaso ba, ko me zai faru, ta ya za a ce wa Kwankwaso butulci? To yadda abin ya faru shine nan, Baba Tinubu iya neman wanda zai ƙara wa jam'iyyarsa ƙarfi. Ko tunda kun ga ai Kano bai ci Kano ba zaɓen da ya gabata, Kwankwaso ne doke shi kaza kaza kaza, sai nemi Kwankwaso da Abba su dawo. To amma ina ga tayin da aka yi Kwankwaso ne ya raina, domin shi Kwankwaso so yake zama shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, amma kuma ba ba shi ɗaya daga ciki ba. To haka ne Kwankwaso ce shi ba zai koma ba. Shi kuma Abba Gida Gida yana ganin da cewa fa duk zaman da ya yi a mulkin shi na gwamnan jihar Kano fa suna ta famar rikici saboda saɓanin jam'iyya da shi da gwamnatin tarayya. Bola Tinubu yana APC, shi yana NNPP. Wani ci gaban da ya shafi a yadda ya faɗa ya ce shi ci gaba, akwai ci gaba da yawa da zai shafi mutanen jihar Kano, amma kuma saboda saɓanin jam'iyya ba mutanen Kano ba su mori da wannan ci gaban ba. A'a, abubuwa da yawa da yawa da za su faru a kan jihar Kano, amma abin dai sai a kai a kawo dai kuma mutanen jihar Kano ba su amfana ba saboda saɓanin jam'iyya. Sannan kuma bugu da ƙari akwai rikicin da ke faruwa a cikin jam'iyyar NNPP a halin yanzu wanda duk mun sani. Na farko ana cewa an ƙwace jam'iyyar, za a ƙwace mulki, ba su ba Abba Gida takara ba. Ana fama rikici a jam'iyyar NNPP ɗin, dama an daɗe ana rikicin nan, har yanzu ba a solve shi ba. To ganin da cewa fa su 'yan jam'iyyar APC sun yi wa Abba Gida Gida alƙawarin kujera, in ya zo shi za su bashi, ya sun ce ba zai takara da kowa ba. Ya sa Abba Gida Gida fa ya karɓi tayin Bola Tinubu ya tsallake Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To kuma idan ban manta tarihi ba dama, kusan dai zaka ce dai duk wanda ya zaɓi Abba Gida Gida, ba zan ce duka ba dai, okay, kuma gyara, mafi da yawa daga cikin mutanen da na sani wanda suka zaɓi Abba Gida Gida ba Zaɓe shi saboda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Duba da cewa fa Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya ba da gudunmawa sosai akan takarar Abba. Wasu na ganin da cewa fa abin da Abba ya fa, wannan abin ya tafi ya bar Kwankwaso fa butulci ne, domin ya duba buƙatar kansa ne ya ajiye ta mai gidansa. Wasu kuma na ganin da cewa fa ai wannan ba butulci ba ne ba, siyasa ce nan. Kuma Abba Gida yana dalili, domin ya ce na farko ya yi shi ne domin ci gaban jihar Kano. Bugu da ƙari, da aka duba tarihi, shi ma fa Injiniya Rabi'u Kwankwaso fa ya yi butulcin nan ba. Na farko ya yi wa, an ce ya yi wa ko Rimi ne kowa ne tarihin dai, tunda ba wani wayon da mu lokacin da aka yi abin ba, wasu ma ba a haife mu ba da yawa. So suna ganin da cewa ba butulci ba ne ba. Wasu kuma na ganin da cewa ai siyasa ta gaji haka. Duba da cewa idan ba ku manta ba, ai Ganduje ya yi wa Kwankwason shi kanshi a zaɓen da ya gabata. Sai da ya hau tubure, Ganduje ya tubure. Bugu da ƙari an yi a Kaduna na Uba Sani da El Rufa'i. Sannan kuma gashi an yi a Kano. Wasu na ganin cewa fa daman siyasa ta gaji haka, babu wani magana siyasar ubangida. In ka kafa mutum fa kawai, in dai ya hau fa shikenan fa, sai kai kuma fa sai ta Allah wai jaka ba. To yanzu dai fast forward, mutane ba sai da cewa ai Abba Gida zai tafi ya bar Kwankwaso ba. Kuma har yanzu nake muku magana nan, in ban da suka tabbatar da cewa Abba Gida ya koma Kwankwasiya fa, ba su taɓa yadda ba. To gashi Abba Gida ya koma Kwankwasiya, sai me ya faru? Yanzu abin da ke nufi shine Abba Gida yanzu ya koma kusa Ganduje. Ya koma Baba Bola Tinubu. Kuma da kowa ya san da cewa Ganduje kuma babban abokin hamayyar Kwankwaso ne. Kuma Gandujen nan, Kwankwaso da Abba Gida aka haɗa baki aka haɗe aka yaƙi Ganduje, kuma yanzu ya koma wajen Ganduje. Wanzu wannan abin na ɗaya daga cikin abin da yake wa wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyan ciwo. To, kowa dai ya san abin da ya faru. Wasu 'yan Kwankwasiyan sun bi Abba Gida Gida, sun ce su za su fi gwamna domin ba wanda yake so ya azumi. Kun san me nake bi da azumi? Idan ba ka da gwamnati, azumi za ka yi. Wasu kuma sun ce ai su Kwankwason dai su makafi ne, ba su ganin kowa, ba su san kowa ba in ban da ɗan Musa. Yanzu kuma sun ce suna tare da Kwankwaso, akwai su SSG, su waye da waye, mutane da yawa suna sauke makamansu, suna cewa su suna tare da Kwankwaso. Duk da Kwankwason fa da bakin sa yake fito yake ce musu fa, "No, no, no, idan kana tare da gwamnatin Abba, kada ka ce za ka bi ni, ka zo na ka ci gaba da gwamnatin ka, babu yadda zan yi." Amma kuma shi bai ce kowa ya ajiye makamansa, amma dai mutane da yawa sai ajiye makamansu suke yi. To, wani hanzari ba gudu ba. A halin yanzu dai ta faru ta ƙare. Shi kuma Kwankwaso ya ce fa yanzu ya fara siyasa. Yanzu ya fara siyasa. Ya ce shi kuma ba zai, to yanzu dai kowa ya zuba ido ya ga wani irin matakin Kwankwaso zai ɗauka. Domin Abba Gida ya yi nashi, kuma Abba Gida ya ce ya gargaɗi kada wanda ya fito zagi Kwankwaso. Abba Gida ya yi nashi, yanzu muna jira mu Kwankwaso mataki zai ɗauka. Kamar yadda aka saba dai, kada ku yi nisa da wayoyinku, idan wani sabon abu ya fito zan sanar da ku. Idan shi wannan shine zuwan ku farko wannan channel ɗin, kada ku manta ku danna subscribing, ku dangwala mun ku yi subscription, sannan kuma in sabon abu fito zan sanar da ku insha Allah. Allah samu dace. Sai an jima ku, bye bye.